الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahlin wannan majmu'a tamu a mai tarin albarka, barka da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa na lafiya. Alhamdulillah, barkanmu da ranar Juma'a. Kuma insha Allah ta'ala akwai wasu tsarabobi na jalabai da muke tafe wasu ma 'yan uwa, da fatan Allah ta'ala ya mana jagora alfarmar hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am. To yan uwa, na farko ga wani babban jalabi, amma shi wannan jalabi ana yin shi ne bisa ga wata buƙata. Wani hidima ya taso maka na abin da ya shafi aure ko suna ko wani sabga dai wanda ya shafi sha'anin kuɗi, ake da buƙatan Allah ta'ala ya dalili a samu wannan kuɗi a aiwatar da wannan abu ko ma menene. To ana yin wannan aiki a cikin daren Juma'a, daren Juma'a wato ranar Alhamis da daddare. Ranar Alhamis daga bayan sallan isha za ka iya farawa har zuwa lokacin da wato kaidar insha Allah. Ana wiridin suratul Waqi'a, izawaka kenan. Izawaka daga farkonta har zuwa ƙarshe kafa 101 daidai a cikin daren. Izawaka daga farko zuwa ƙarshe kafa 101 daidai. Idan ka yi da wannan, sai ka ɗauki sunayen Allah 101 nan ka yi wiridinsu, amma kowanne za ka haɗa shi da ya laɗifu. Misali, Allahu ya laɗifu, Arrahmanu ya laɗifu, Arrahimu ya laɗifu, Almaliku ya laɗifu, Alkudusu ya laɗifu. Haka za ka yi kowane suna sai ka haɗa shida ya laɗifu har zuwa Asaburu na ƙarshe. To da aka yi wannan, sai a ainihin wato roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da ainihin wato abin da za a yi wannan hidima. Sannan in gari ya waye akan yi sadaka. Sai dai miftahul amalin aikin, kafin a fara ana nafila raka'a biyu. Ba raka'an farko bayan Fatiha alam nashara kafa ɗaya, raka'a ta biyu bayan Fatiha izaja kafa ɗaya. Sannan sai a yi wiridin istighfari adadin kun 70 kenan. Istighfari 70, salatin annabi 70, la ilaha illallah 70, sai a yi addu'a a shafa, sai a shiga ainihin wato izawaka a karanta ta 101. Bayan an gama a yi sunayen Allah kowanne sau ɗaya amma haɗa shi da ya laɗifu zuwa ƙarshe, sai a yi addu'a a gaya wa Allah buƙata. In gari kuma ya waye sai a yi sadaka. To Allah ta'ala zai hore wannan abin da za a yi wannan hidiman cikin gaggawa, kuma ta ainihin wato sauƙi za a samu a yi wannan hidima insha Allah. Wannan sirrin mujarrabi ne, da fatan Allah ta'ala ya mana jagora alfarmar hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.